Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Yau ma mun kawo muku wasu sababbin rahotannin labarun ƙwallon ƙafa. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin kamar yadda muka saba, ga kaɗan daga muhimman kanun labaran. Europa League: an ɗage wasan Arsenal da PSV. An martaba ni da na bayar da gudunmuwa a Chelsea, in ji tsohon kocin ɗin Chelsea wato Tuchel. Wolverhampton kuwa ta kammala ɗaukar Diego Costa. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu. Sai dai kafin mu karanto muku cikakken wannan rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu, ka dakata ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi muna subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga da cikakken rahotannin. Wolverhampton ta kammala ɗaukar Diego Costa. Wolverhampton ta kammala ɗaukar tsohon ɗan ƙwallon Chelsea, Diego Costa kan yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen kakar bana. Mai shekaru 33 bai da wata ƙungiya da yake taka leda tun bayan da wato barin Atletico Mineiro ta Brazil a watan Janairu. Tuni aka kammala auna ƙoshin lafiyar Costa, wanda zai maye gurbin sabon ɗan ƙwallon da ta ɗauka a bana, wato Sasa Kalajdzic, wanda ya ji rauni a wasan farko da ya yi wa ƙungiyar. Costa, wanda ya kusan buga wasa 50 wato a sanar taka leda, ya lashe Premier League biyu a Chelsea da cin wasu wato kofuna Atletico Madrid a kaka biyun da ya yi a ƙungiyar Sipaniya. A makon da ya wuce, ɗan wasan ya yi atisaye a Wolverhampton, inda ƙungiyar ta auna wato ƙwazonsa ko zai iya buga mata wato fafatawar kakar nan. Tun farko, gwamnati ta hana Costa wato takardun izinin aiki a Burtaniya, daga baya Wolverhampton ta ɗaukaka ƙara wato kan batun. Wolverhampton tana mataki na 14 a Premier League bayan cin wasa ɗaya daga shidan da ta buga a wato kakar nan. An martaba ni da na bayar da gudunmuwa a Chelsea. Thomas Tuchel ya ce an martaba shi da ya wato samu damar bayar da gudunmuwa a Chelsea kuma ba zai manta rawar da ya taka a ƙungiyar ba har abada. Chelsea ta kori Tuchel mai shekaru 49 bayan da ya ja ragamar ƙungiyar wasa sama da 100 bayan da ya yi rashin nasara a gidan Dinamo Zagreb. Ƙungiyar Stamford Bridge ta yi rashin nasara da ci 1-0 a Dinamo Zagreb a wasan farko a cikin rukuni na Champions League. Tuni Chelsea ta naɗa kocin Brighton Graham Potter domin ya ci gaba da horar da ƙungiyar, wadda ya amince da fam miliyan wato 21 tare da tawagarsa wato ta musamman wato mai taimaka masa. Tuchel ya ce ya kaɗu da jin cewar ƙarshen aikinsa a Chelsea ya ƙare. Tsohon kocin Borussia Dortmund da kuma Paris Saint-Germain ya bar Stamford Bridge bayan cin kofi uku a wata 20 da ya ja ragama. Kociyan ya lashe Champions League a shekara ta 2020 zuwa 2021 a kakar farko da ya ja ragamar Chelsea. Chelsea, wadda ta sanar da korar Tuchel, ta ƙara da cewar sabon wanda ya sayi ƙungiyar ya gamsu cewa ta sallami kocin a lokacin da ya dace. Thomas Tuchel ya sanar a kafar sada zumunta cewar wannan ce sanarwa mai kaɗuwa da zan rubuta kuma ina fata ita ce ta ƙarshe da ba zan ƙara yi ba a shekarun gaba. Wannan ƙungiya ce da nake jin tamkar gida ce. Ina godiya ga dukkan waɗanda suka taimaka min.
wato gudanar da aiki da 'yan wasa da magoya baya waɗanda kullum suke min wato tarbar girma tun daga wato ranar farko. Farin cikina da alfaharina da wato da na taimaka ƙungiyar ta lashe Champions League da kuma Club World Cup ba zai taɓa wato gushewa ba a rayuwata. Martaba ta ce da na samu damar wato bayar da gudunmuwa a ƙungiya. Ba zan manta da sama da wata 19 da na yi aiki a ƙungiyar ba, zan ci gaba da tunawa a rayuwata. Chelsea tana ta shida a teburin Premier League bayan cin wasa uku da canjaras ɗaya da shan kashi a wasa ɗaya. Sabon wanda ya sayi Chelsea ya kashe Euro miliyan 250 wajen sayo sababbin 'yan wasa. Ƙungiyar ta kafa tarihin kashe kuɗi a kaka ɗaya wajen cefane. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Duk dai a cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa Europa League an ɗage wasan wato Arsenal da PSV. An ɗage wasan Europa da ya kamata Arsenal ta karɓi bakuncin wato PSV ranar Alhamis a filin wasa na Emirates. Haka ya biyo bayan wato zaman makokin mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu, domin za a samu ƙarancin wato 'yan sanda da mutanen da za su gabatar da wato wasu ayyuka a ranar. UEFA ta ce za ta sanar da ranar da za a buga karawar nan gaba. A wasan tun farko wato ta wato tsara ranar Alhamis a Emirates. Manema labarai sun fayyace wato cewar za a buga wasan zakarun Turai tsakanin Chelsea da Red Bull Salzburg ranar Laraba kamar yadda aka tsara. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai ta ƙara da cewar ta gamsu cewar za a samar da dukkan jami'an tsaro da za a buƙata a filin wasa na Stamford Bridge. Ana sa ran magoya bayan PSV 3,000 ne za su ziyarci Ingila domin ganin yadda ƙungiyarsu za ta fafata da Gunners. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Kada dai a manta a danna alamar subscribe sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.